Saboda haka mu za mu yi musu ta'aziyya, ko ce muna musu ta'aziyya ga baki ɗaya. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ta'ala ma akhadha lahu ma ata kulli shay'in lahu bi ajalin musamman. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga su Maulana na wannan rashin yar uwa da muka yi, sai da Bilkisu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda muka sani, shi mumini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin hadisi cewa ma yazalul bala'u bil mu'min hatta yalqa Allah Tabaraka wa ta'ala wa ma alayhi shay'un min al khadi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ba zai wofinta ga barin jarrabawa daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba har sai ya kasance ba shi da wani abu na daga zunubi. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare masa dukkan zunubai. Har a wani hadisi yana cewa daidai da ƙaya wannan da za ta soki mumini, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare masa zunubi. Ballantana kuma a ce mutum ya yi jinya. Kuma alhamdulillah, baya ga wannan, ita wannan baiwar Allah ta kasance musulma, mumina, muhsina, batijjaniya, yar faila. Saboda haka wafatinta kawai sai dai mu yi baƙin cikin rabuwa na an saba, amma ba mu da kokwanton inda ta tafi ko kuma masaukin da take. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Saboda duka waɗannan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, ba mu da kokwanton cewa ita wannan baiwar Allah ‘yar uwanmu tana daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mata ta goma shi da waɗannan abubuwa. Sai dai muna yi juna ta'aziyya ne na wannan rashin ganinta da ba ma yi, amma muna masu yaƙini cewa inda ta tafi, ta tafi ne ta huta. Muna fata Allah ya ƙara mata rahama, abin da ta bari na zuri'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu albarka. Allah mun sarki ya raya su kyakkyawar rayuwa a cikin musulunci da ɗariƙa da faida Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
La ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah. Bismihi Allahu sarki rahimi rabbi mu'ini na yi salati sallama a gare ka ya kakan Tijani. La ilaha Illallah, Allah, la ilaha illallah. La bismihi Allahu sarki rahimi rabbi mu'ini, na yi salati sallama gare ka ya kakan Tijani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Lado da alayyar sabai zan ta yi ɗular zamani, rabbana Allah da doyar da gurin shehi Tijani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Lado alifofinsa yarda da su tsawon dukan zamani, siyama barhama in ya suko duwati man kada hadani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Lado alifofinsa yarda da su tsawon dukan zamani, siyama barama in ya suko duwati man kada dani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah ajizi nake mai kasala, hubbu shaiki kada kafani, ga nasiha na yi wa dangi mai tayin wardin Tijani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Laban da ikon kirge duk falalan da ke wurdin Tijani, sai kaɗan zan ɗan ciro in ɗan faɗi don ikiwani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. To mai biɗar madadi da falala ɗauki alkawarin Tijani, mai biɗar madadi da fadala ɗauki alkawarin Tijani, wanda ke san gafara rugo shige wurdin Tijani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. To wanda ke san arziki da kuɗi ya ɗau wurdin Tijani, dukiya ‘ya'ya su taru gare ka ai ta ruwa da rani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. To ƙorami gulbi su cika ba fari ba zan ma'ani, so ba mai tsoron wuta ka tsira dan wurdin Tijani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. To za ka ceto walidanka izan kana wurdin Tijani, wanda ke so kar a bar shi tasha ya hau jirgin Tijani. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. To za ka ceto walidanka izan kana wurdin Tijani, wanda ke so kar a bar shi tasha ya hau jirgin Tijani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah mai bidar ilimin hakika je ka kiskalin Tijani, kar ka nemi musun batuna, so da ki haka na yaƙini. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. To ba ni jin haushi a zuci so ba ko ka karyata ni, ban barin wurdin Tijani ko mutum zai dandaka ni. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. To ban barin wurdin Tijani ko mutum zai dandaka ni, ban barin wurdin Tijani ko mutum zai dandaka ni. La ilaha illallah, Allah, la ilaha To gatari da masassaƙi ba na bari, zo sassaƙe ni, in ka ɗauko bindiga bar sai in ce maka bindige ni. La ilaha illallah Allah, la ilaha To in a turmi za ka sa ni ka sa taɓarya jajjage ni, je ka in rami ka tona turbuɗe ni ka zazzage ni.
illallah.
La ilaha illallah Allah, la ilaha
illallah.
La inda min naira ka ɗauko san kuɗi bai jirkita ni, ban barin wurdin Tijani ko mutum zai hallaka ni. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah. To in kana shakkan batuna zo taɓa ni ka jarraba ni, ga magauci ja'iri maƙiyin nabi maƙi Tijani. La ilaha illallah Allah, la ilaha To gashi nan wai ya yi kwanto wai nufinsa ya hallaka ni, ya riƙe mugun makami in iso shi ka caccala ni.
illallah.
La ilaha illallah Allah, la ilaha
illallah.
To sai na kai ƙara da sauri dandanan a gurin Tijani, Shehu ya ce babu komai, la takaf ya Usmani. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah. To la tubali bil ida iza anta fi hisni wa amni, je ka ga Barhama Inyas take yanke bila tawani. La ilaha illallah Allah, la ilaha
illallah.
To je ka ga Barhama Inyas take yanke bila tawani, uban Nazir wa Barkayya Kaulahi baban Tijani. La ilaha illallah Allah, la ilaha
illallah.
To shi ya ban nau'i da nau'in magani hatta kafani, hasbunallahu wakilu ni'mal hasinul hasini. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Na shige jirgin Abu Ishaqa in ta sanin ma'ani, in ta yin istighfari maganin zunubi da rauni. La ilaha illallah Allah,
la ilaha illallah.
To ga salatin Mustapha Mukhtar jikan Adanani, hailala kalma ta farko fil azal babu hutani. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Hailala kalma ta farko fil azal babu hutani, godiya gun Khaliki na Rabbi wanda ya haskake ni. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Na fito zamanin Habibi Gausu na yi wurdin Tijani, Usman Jarir ƙarfi wanda ke wurdin Tijani. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Zaka min fadlil ilahi ba kwabo na ba anini, zaka min fadlil ilahi ba kwabo na ba anini. La ilaha illallah Allah, la ilaha Illallah, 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 Allah, sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam Allah.
Saurari ambaton Allah kenan daga ɗan uwa Sayyid Malam Babangida. Zan mai da abin magana wajen Al'imam Ahmad Mansur, na'ibin masallacin Kano Road, domin ya yi mana ilka'in kalmomi kafin mai da abin magana wajen Maulana. Ku ji abin da za su faɗa mana akan kullahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna godiya ga Allah da ya tara ma a wannan farfajiya mai albarka, ba don komai ba saboda mai makanmu ta'aziyya, mai majunanmu ta'aziyya. Wannan rashi da aka yi namu ne baki ɗaya, ba na 'yan uwanta shaƙiƙai ko wanda take da jini da su ba, a'a, duka wannan rashi an mana ne baki ɗaya. A matsayinta na Batijaniya babu buri. Bismillah, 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 bismillah. La, a'a, da Allah. Allah mutala, bismillah. Na'am. Kan kallahu ya kace baya baya ne. Barka ne. Gida lafiya, alhamdulillah, wani ce baki. Ya.
An dawo lafiya?
Saboda da haka wannan zama mun yi ne mai majunanmu ta'aziyya, ba wayanda muke shaƙiƙai da ita kawai ba, a'a, ya shafi kowa ne. Saboda wannan baiwa Allah kowa ya san halinta wajen zumunci, wajen girmama kowa. Kamar yadda na faɗa jiya, hatta ɗan autanta, ƙaninta na baya-baya, wajen mutum biyar tsakaninta da shi tana girmama shi saboda sanin haƙƙi na ɗan adam. Kuma ina cikin wanda za su yi mata shaida cewa abida ce. Ta zauna a gidana ɗan shekaru 2 ko 3. Wallahi wani zubin ba na samun ƙiyamun laili, amma ita ba ranar da ba ta ƙiyamun laili. Ba zan ji kunya wai tana ƙiyamun laili ni ba na yi ba. Baiwa ce Allah ya mata. Ni zan mata wannan shaidan. Ban taɓa ganin ranar da bata ƙiyamun laili ba, wallahi ban taɓa gani ba a zamanta da ce a gidana. Wa ma shahidna ne illa bima alimna. Kullum abinda ka sani za ka yi magana, ba wai don a kalmama, a'a, Yanzu wannan abin da muke faɗa, in mun faɗa, in ba mu faɗa ba, Allah ya sani. Allah ya sani, dama shi ake so ya shaida, ba wai mutane ba. Akwai abin da in kai mutane ba su shaida ba, ba wani, in ma sun shaida kai ba abin da za su yi ma. Ba wanda yake da wuta da aljanna a nan wurin. Saboda haka Allah ya gafarta mata. Akwai mutanen da suka yi ɗawainiya da ita, lasiya ma wannan da kuka gan shi a gefe na na hagu. A'a, dole a faɗa. Kan makalla ba muna faɗa don mu yi wani, a'a, kayi ne dole a faɗa. Ko annabi yana wannan, duk mutumin da ya yi aikin alkhairi a faɗa. Wannan yana shi duk kusan akasarin wasu ɗawainiyanta bayan Malam Shehu, akwai ɗawainiyan asibiti ma shi yayi. A taƙaice ma ya mata alƙawarin haji bana. Gashi Allah ya ɗauki ranta, ya biya mata haji. Wannan da kuke gani ya kai ta umara kuma. Kuma ba ita ba, shi duk mutumin da bai da lafiya a dangi, danginmu an ce mun kai 1000 da wani abu. Idan baka da lafiya, in sai dai bai ji ba, zai ɗauki nauyinka. Ba na faɗa ba ne wai don in kambama shi don yana da kuɗi, a'a. Ina faɗa ne saboda ya yi ne, inda bai yi ba wallahi ba zan faɗa ba. Amma ya yi, shi sa dole, kuma la'in shakartum muke faɗa. Shi ne dalili, ba wani abu ba. Wallahi ya yi, duk mutumin da yake dangi ne a cikin jininmu, jinin Alhaji Rigasa, limamin Rigasa, in dai kai danginsa ne, kai har maƙotan shi, shi yana ma. Kwanan nan yanzu ni ban sani ba, wani ya zo yana gaya mu transformer ɗin unguwarsu ta lalace, kusan miliyan 20 haka ya ware ya bayar, a cikin sa daga ji ya bayar, aka je aka siyo transformer. Masu sawa ma duk rabin miliyan ya ba su. Kaga bai gaya min ba, kuma ga Malam Murtala ba wanda ya ga, amma wallahi ina gida na ji labarin. To shi kenan. La in shakartum ne na gaya ba. To saboda haka Allah ya gafarta mata. A duk abin da zan faɗa akan wannan baiwa Allah, ni a cikin mu bakwai ne. Kusan abin da na sani sauran ba su sani ba game da ita. Saboda haka shi malam da ke binta yana da abubuwa da dama a kanta, kuma yana cikin wayanda komai nata shi ne. Yanzu haka da za ku je za ku ga ɗakin, hatta labule ya sa a kan dama bayan maulidin nan nasa za ta tare. Hatta labule, gado da kujeru da ya siya. Za mu shiga ka gani.
Sai ta tare a aljanna.
Yau. To shi ne, ƙwarai da gaske. To shi ma abin da na fahimta, kamar da aka ce al'akul kabir bi manzilatil abi, ta al'ukutul kabira bi manzilatil ummi za ta zama. Yana girmama ta kamar yadda yake girmama mahaifiyarmu. Karatu nake bamu, ba wai an zo ne a yi wani tatsuniya, a'a, karatu nake bamu wasu mu su koyi da irin wannan. Shi wasu abubuwan shi a aikace yake yi. Kun fi ni sanin shi, Malam Bashiru, ko ba ka ba ne? A aikace yake abubuwan shi. In ya ji Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da Annabi, su ne dama ake takama da su, su ukun nan. In ka ji ya faɗi ɗaya daga cikinsu sun aikata kaza, to in Allah ya so ya yarda sai ya yi ƙoƙari ya yi irin wannan aikin. Da haka mu ma sai mu koyi da shi. Ba mu ji ba wane ya yi kaza saboda ya ji Annabi ya ce kaza, Shehu Tijjani ya ce kaza, mu ji daɗi, amma a wurin za mu bar abu. Shehu Ibrahim ya yi kaza, mu ji daɗi, a wurin za, haka mu akasarin mu haka muke. To shi a aikace yana ƙoƙari ya bi duk abin da zai faɗa mana, za ka ga shi ma aikata. Wani abun a asirce zai je ya abu. Shi ya yi don Allah ne, ya rage namu inda ya faɗa, ya yi, shi sa kullum bai ɓoye ilimi. Me yasa? Man su'ila an ilmi alima fakatama uljima bil lijamin minan nari. Akan wannan hadisin yake tafiya. Matuƙar zai ga wani abu, ba dole ba ne mun mu gani. Saboda irin abubuwa da ya tara na karatu ba bacci yake ba shi. Kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa, turidul izza summa tanamu lailan, ba zai yi ba. In dai kana son ɗaukaka ba ka bacci ba. To kowane lokaci zan ba mu sirrin shi. Daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 5 in kana son kai magana da shi na sirri, In kana buga waya zai ɗaga, inda za ka gane cewa bai bacci. Mai bacci ba za ka kira shi ƙarfe 1 ka ji shi, kuma zai tashi ƙila za ka ji yana munshari. A yi haƙuri, wallahi ba ina kan ba su ba ne da a'a, don mu koyi, kuma Allah ba mu ikon koyi da su. Wannan baiwa Allah, Allah gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ta yi abubuwa bila adadin, wanda wani abin sai Allah ne zai abin nan zai saka mata, musamman wajen mahaifiya. Shi kuma wannan ba Allah taimakon da ya yi mata, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah ya yalwata arzikinsa, ya kare shi ga dukkan sharri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam Allah ya saka masa da alkhairi. Abubuwan da ya kamata mu yi, akwai ran da na kira shi kusan ina hawaye ma bai sani ba, a waya na kira shi na ce ka yi haƙuri, nauyin da ke kanmu ne ya dawo hannunka. Shi yake mata komai, mu ba ma iya yi, saboda Allah ya yassare masa fiye da mu. So ya ce ba komai, kuma ɗin ba komai, bai taɓa nuna gajiya akan abubuwan da yake mata na hidima ba. Sutura komai shi yake mata har ta koma ga Allah. Saboda haka Allah ya saka mishi da alkhairi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka wa Imam alkhairi. Kuma wannan kalmomin da aka faɗi ita marigayiya kuma shi Maulana, wannan abubuwa ne wanda yake ba an faɗe su ba ne, ko shi ɗan'uwa Alhaji Siraj, duk waɗansu abubuwa ne wanda yake kamar yadda muka sani, shi ayyuka na alkhairi akwai abin da bai halatta ma ka ɓoye shi ba, ya zama wajibi ma ka yi shi a bayyane don ka koya ma wasu. Domin akwai wanda shi ba zai aikin alheri ba sai ya ga wani ya yi. To saboda haka idan sun bayyana da aikin alkhairin ko kuma an faɗa ba laifi ba ne, domin dole ne ya zamanto ita rayuwa, musamman abin da ya shafi koyi da aikin alkhairi, a riƙa faɗin abubuwa na alkhairi don wanda bai iya ba ya koya. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, abubuwa da suka yi na zumunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu alkhairi. Ɗazu a cikin wajen mata na faɗi irin wannan maganar akan abin da ya shafi zumunci. Su malam sun yi wa mata nasiha akan abin da ya shafi zumunci. Suka yi maganganu wanda yake masu tsada, wanda yana ga cikin abin da ya mana wahala a yanzu. Wallahi zumunci ya yi wahala matuƙa. Sai ɗaiɗaiku ne wanda Allah ya taimake su zaka suna kula da zumunci. Amma alhamdulillah dukkan mu shaida ne, ba wai kamar da shi al'imam ya faɗi, ba wai zumunci ba, hatta almajirai yana da wahala. Ni dai a irin sanayya da newa irin ƙananan shekarunmu da wanda na sani, kaga shehunan da suka damu da almajiransu irin malam, wallahi yana da wahala. Ko tafiya suka yi kullum zaka san tambaya mai halin ƴan uwa suke ciki, yaya zawiya take, yaya masallaci. Ɗaiɗaiku mu nan kusan kowanne da wuya ka ji bayan malam sun yi tafiya ka sun yi bon mashi voice cewa me ake ciki a cikin hali game da zawiya, yaya masallaci ke. Wallahi kullum aikin kenan. Sannan almajiran yana ga cikin shehunan da ba su jira wai sai almajiri ya kawo musu wani abin ya mana, wallahi tallahi har kunya muke ji. Ba za ka ga baya gari amma sai ga ya ce a kawo kaza, a aika bawa ne cikin almajirai muridai wanda su ya kamata su kawo don neman tabarruki. Duk da suna kawowa din, ana kawowa, amma ba wannan ba ne. Saboda haka koyi ne duk wannan ana yi mana ne dan mu koya. Domin dama kamar yadda na sha ji su malam suna faɗi cewa mafi yawanci abin da ya sa muridai da almajirai ba mu cika koyan aikin alkhairi ba, shehi ne zai ce a yi kaza amma shi bai yi ba. Amma shi su sai sun fara yi tukuna, to su sun yi, to kuma ina ga mu. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Kamar yadda muka faɗi cewa mun taru ne domin mai musu ta'aziyya kasancewar ba sa nan, to kuma na san su ma akwai abubuwan da za su faɗa wanda su amfane mu. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya.
الحمد لله الذي أمات وأحيا.
Shehu ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda yake kashewa kuma yake raya.
والشكر إذا ابتلى.
Kuma idan kuma ya yi jarrabawa, ya jarrabi mutum da wani abu, Sawa'un mai daɗi da kuma daɗi, sai a gode masa.
Wa huwa subhanahu wa ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala masanin abin da ke fili ne kuma da abin da ke ɓoye.
Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine Ubangiji wanda yake wanda ya cancanta a bauta masa, wanda ba wanda ya cancanta a bauta, wanda ya kamata ya cancanta a bauta sai shi, shi kaɗai, wanda yake ma'abocin sunaye kyawawa.
Wassalatu wassalamu ala rasul sayyid al-abd al-qa'il.
Tsiran Allah da an tabbata ga wannan babban manzo wanda yake faɗi cewa:
Man asabatu musibatun falyazkur musibatahu bi.
Dukkan wanda wata musiba, wata jarrabawa ta same shi, to ya tuna jarrabawa mafi girma wacce ta same shi.
Fa innaha min azamil masa'ib.
Domin wannan jarrabawa da ta same shi ta rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi girman musiba. Duk wata musiba da ta same ka a ce ka rasa wani abu, to bai kai a ce ka rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a raye.
Sayyidina Maulana Muhammad markaz al-fuhumi war raga'ib.
Shine shugabanmu Annabi Muhammadu, tsiran Allah tabbata gare shi, wanda shine ofishin dukkan wani abun guri.
Wa ala alihi wa ashabihi al-aqarib.
Sannan da iyalan gidansa da sahabbansa wanda ke makusanta.
Wa man sharakahum ila yawmiddin fil masharib.
Da wayanda suka yi wato tarayya da su a cikin mashaya, ma'ana a cikin wannan addinin musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shehu yana cewa dukkanmu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma.
Ina yi wa 'yan uwa ta'aziyya kamar yadda nake wa kaina ta'aziyya.
Shehu ya ce yana wa dukkan yan uwa ta'aziyya kamar yadda yake wa kansa ta'aziyya.
Muna yin ta'aziyya ba dan ba za mu mutu ba.
Shehu ya ce muna yin ta'aziyya ba don mu ba za mu mutu ba.
Saboda sunna ce ta addini.
Domin yin ta'aziyya sunna ce ta addini.
Mutuwa rigar kowa ce.
Mutuwa kuma rigar kowa ce.
Da wanda zai saura a duniya da annabi ne.
Shehu ya ce da wanda zai saura a wannan duniyar, to da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Dan ya fi kowa amfani.
Domin ya fi kowa amfani.
Amma Allah yana gaya masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa cewa lallai kai ɗin nan zaka rasu, haka nan su ma duk mutane gaba ki kowa zai mutu.
Mutuwa ta kasu uku ne.
Maulana ya ce mutuwa ta kasu kaso uku.
Mautul fardi.
Akwai mutuwa da ake kiranta mautul fard.
Mautul umma.
Akwai kuma mutuwa da ake kiranta mautul umma.
Mautul alam.
Akwai kuma mutuwa da ake kiranta mautul alam.
Mautul fardi.
Ita mautul fardi
ita ce Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
ita Ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kowane rai zai dandana mutuwa.
Mautul umma.
Ita kuma mautul umma
ita ce Allah yake faɗi wa likulli ummatin ajalun.
Ita ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kowace al'umma tana da lokaci, tana da abin da aka iyakance mata.
Mautul alam.
Shi kuma mautul alam Shi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa dukkan abin da ke ban ƙasa zai kare ga baki ɗaya.
kullu man alaiha fani. Kamar yadda Malam Imam ya faɗi.
Kamar yadda al-Imam Sheikh Malam Ahmad ya faɗi.
Na halayenta.
Na daga cikin halayen ta wannan
Yana da kyau idan ɗan uwanka ya rasu, duk alherin da ka sani ka faɗa.
Ya ce yana daga cikin abin da yake mai kyau, idan ɗan uwanka ya rasu, to duk wani abu da ka sani na kyakkyawan hali a kansa
Wanda ka sani mummuna ka ɓoye.
Wanda kuma ka sani mummuna ka ɓoye.
Ko da yake Allah ya halicci mutane kala biyu ne.
Maulana ce ko da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutane kala biyu.
Akwai ashrar.
Akwai wanda yake su matsiyata ne.
Akwai abrar.
Akwai kuma wanda suke kubutattu ne mutane.
In Allah ya haɗa ka zama da ashrar,
Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ka da ashiraran mutane,
in suka ga alkhairi sai su rufe ido.
To da sun ga alkhairi sai su rufe ido.
In suka ji alkhairi su toshe kunne.
Amma kuma suka ji alkhairi sai su toshe.
In suka ga sharri, sai su buɗe ido.
In suka ga sharri, Sai su buɗe ido.
In suka ji sharri, sai su ƙara buɗe kunnensu.
Idan suka ji sharri, sai su ƙara buɗe kunnensu.
In aka yi abu ɗaya mummuna, sai su mai da shi 10.
Idan aka yi abu ɗaya mummuna, Sai su mai da shi 10.
Wannan su ake kira al-ashrar.
Wa'annan su ne ake kira al-ashrar.
A cikin zaman duniya babu sharri kamar ka haɗu da irinsu.
Maulana ce a cikin zaman duniya babu mafi sharri kamar ka haɗu da wa'annan wanda aka faɗi yanzu.
Sufaye suna cewa zama da mutanen kirki
Sufaye suna faɗi cewa zama da mutanen kirki
yana janyo kyakkyawan zato ga mutanen banza.
Yana jawo kyakkyawan zato ga mutanen banza.
Zama da mutanen banza
Hakanan zama da mutanen banza
yana janyo mummunan zato ga mutanen kirki.
Yana kuma yana janyo mummunan zato ga mutanen kirki.
Abinda Imam Sheikh Malam Ahmad yake faɗi,
Abinda Imam Sheikh Malam Ahmad yake faɗa,
duk da shi Malam Siraju yana gani kamar bai kamata a faɗa yana nan yana zaune ba,
duk da shi sai ma Alhaji Sirajo yana ganin cewa wayannan abun da aka faɗi bai kamata ce.
Ina so ya sani Yadda Imam yake faɗin alherinsa,
Maulana suka ce yana yadda Imam yake faɗi alkhairin,
wasu suna can suna faɗin sharrinsa yanzu.
Wasu kuma yanzu suna nan sharrin su kawai suke faɗi.
Saboda haka ba ruwanka.
Saboda haka wannan babu ruwanka.
Da can ina damuwa.
Da can Maulana ce tana damuwa.
In ban yi abu ba aka ce na yi.
Idan bai yi abu aka ce yayi.
Daga baya daɗi nake ji in ban yi abu ba a ce na yi.
Daga baya Yace daɗi ma yake ji in bai abu aka ce yayi, to shi daɗi ma yake ji.
In aka tambaye ni kuma, sai in ƙara lalata abin.
In kuma aka tambaye shi, Sai ya ƙara lalata abin magaba.
Sai in faɗi abin da ma ba a ma faɗa ba in faɗe shi.
Sai ya faɗi abin ba a ma faɗa ba sai ya faɗa.
Saboda na fahimci wani abu a duniya.
Domin Maulana suka ce sun fahimci wani abu a duniya.
Ko kai waye sai an faɗi sharrin.
Ko kai waye to sai an faɗi sharrinka.
Haka nan kuma komun lalacewanka sai an faɗi alherin.
Haka nan kuma komai lalacewa ka sai an faɗi alkhairinka.
To ya kamata mu koyi da shi Ibrahim.
Saboda haka ya ce ya kamata mu yi koyi da shi Ibrahim.
In ana yabanka, kar ka ji daɗi ka ruɗe.
Idan ana yabanka, Kar ka ji daɗi ka ruɗe.
In ana zarginka, kar ka ji haushi ka damu.
In ana zarginka, Kar ka ji haushi ka damu.
Kowa ya nashi.
Kowa ya aikinsa.
Mafi yawan mutane,
Maulana ya ce mafi yawan mutane,
yanzu wannan alherin da shi Imam yake faɗi na Malam Siraju,
yanzu dukkan alkhairan nan da aka faɗi na Malam Siraju wanda Imam ya faɗi,
wallahi bai gama faɗa ba sai da alherin ya gangara gidan shi.
Wallahi wannan alkhairin da shi al-Imam ya faɗi akan Alhaji Siraju, to bai gama faɗan wannan alkhairin ba sai da alkhairin ya gangara gidan shi al-Imam.
To haka da mummunan abu ya faɗi a kan shi,
To haka nan da mummunan magana ya faɗi akan Alhaji Siraju, Shi ma haka nan zai gangara, bai sai ya gangara kawai sai faɗa
shi ma zai tafi ya gangara ya tafi gidan shi. Shi kuma Malam Sirajo yana ci hankalin shi kwance.
Shi kuma Malam Siraju yana can hankalinsa bai ma san me ake yi ba.
Bai ma san ma me ake Saboda haka mu saba da faɗin alheri.
Saboda haka Maulana suka ce mu saba da faɗin alkhairi.
Shi wannan alheri da shi Imam yake faɗi, ba wai yau aka fara ba.
Shi wannan alkhairin da Ba wai yau Alhaji Sirajo ya fara ba.
Ba a kan shi ba ne.
Ba kuma a kansa ba ne.
Iyayenmu a dunkule suke.
Iyayensu gaba Duka a dunkule suke.
Ga ɗaya daga cikinsu, kawunmu, Imam a Sheikh Malam Ali.
Ga ɗaya daga cikinsu, kawun su Maulana, al-Imam Ashek Malam Ali.
Tun da muka taso, shi ne ɗan autan su a cikin iyayenmu.
Tunda su Maulana suka shine ɗan autan su a cikin iyayen su Maulana.
Mahaifin Malam Siraju shine babba duka.
Mahaifin Malam Siraju shine babba duka.
Shine Imam Sheikh Malam Wada.
Shine al-Imam Sheikh Malam Wada.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Khalilu.
Sannan akwai al-Imam Sheikh Malam Khalil.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Hamza.
Sannan akwai al-Imam Sheikh Malam Hamza.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Ali, a Sheikh Malam Sani.
Sannan akwai al-Imam Sheikh Malam Sani.
Sannan akwai Imam Sheikh Malam Ali.
Sannan kuma shi
Malam Zangina.
Zangina.
To waɗannan dukkan su limamai ne.
To waɗannan duk da aka lissafa ga baki ɗayan su limamai ne.
Tun da muka taso, wallahi ba mu taɓa gani suna cacan baki ba.
Inda su Maulana suka taso, Ba su taɓa ganin suna caca baki ba.
Kuma in suna sirrinsu ba sa bari kowa ya shiga.
Kuma idan suna sirrin su ba su bari kowa ya shiga ba.
Za a zo da mu ana wani biki ko ana wani taro, amma in za su gana ya su ya su su kaɗai suke gana, sai dai ka riƙa jin dariya yana tashi a ciki.
Za a zo da su Maulana da yan uwa duka in ana biki ko ana, amma idan za su yi ganawa ta sai dai kawai ka riƙa jin ana dariya, suna can suna ganawa su ta sirri ba wanda ya sani.
Idan kawo Malam Wada ya aiko wa mahaifiyarmu da alheri ko ɗaya daga cikin 'yan uwanta, to wannan alherin ta dinga kula da shi ke.
Yace idan mahaifinsu Alhaji Sirajo, Sheikh Malam Wada ya aiko wa mahaifiyarsu Maulana wani abun alkhairi, to haka za ta tari ta abun kuma tana ta yaya ta shi kowa sai ya ji.
Saboda haka dan Malam Siraji ya yi wani abu a yanzu, mutane ne suke ganin kamar wai ya yi wani abu sabo ko wani abu bako. Wani abu ne ya gada wanda kuma dolensa ne ya yi. Da bai yi ba ma carbi za mu samu zuga mai a baya, saboda abin da ya gada kenan.
Maulana suka ce dukkan wani abun da aka ga yayi, wato wani abu ne wanda dama ya gada, kuma Bahaushe yana cewa wai kowane kuka a kowane tsuntsu ko aka ce kukan gidansu yake yi. Saboda haka wannan abu duk abin da yayi gado yayi, da bai yi ma ma to sai a ce abin sai ya zama abin mamaki.
Kuma ma ya takaita.
Kuma ma ya ma takaita.
Saboda a cikin 'ya'yan kakanmu shi mahaifinsa shi Malam Wada, bayan alheri da yake yi, ya karantar da su da yawansu iyayenmu.
Saboda a cikin wannan abin da shi mahaifin Alhaji Sirajo baya ga wannan mato ya karantar da waɗansu ma irin wannan alkhairi.
To shi bai karantar da kowa ba, dan ya ba da dala sai a ruɗe.
Saboda haka to shi bai karantar da
To.
Yana karanta, ya buɗe makaranta.
A yanzu yana da lokacin da zai karanta? Kai Malam Nasiru.
Allah yana
To Allah ya saka mishi da alkhairi.
Alhamdulillah, Allah saka masa da alkhairi.
Muna godiya kuma wannan abubuwa da yake na zumunci, Allah ya bashi tsawon rai.
Amin. Su Maulana suna godiya, mu ma muna godiya a bisa alkhairi da suke yi a wannan na wannan zumunci.
Malam Imam Sheikh Ahmad ya yi bayani akan alkhairai da aka yi, shi ma Malam Bashir ya kamata mu gode masa.
Al-Imam Sheikh Malam Ahmad ya faɗi da alkhairin da aka yi, haka shi ma
Domin gidansa ta zauna kamun ta zo wurinmu.
Malam Bashir, wanda shi ma ɗaya daga cikin yayin su Maulana, Maulana suka ce ya kamata lalle a gode masa.
Kuma ya mata riƙo mai kyau.
Kuma ya yi mata riƙo mai kyau.
Muna roƙon Allah ya bashi lafiya.
Maulana su ne masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya.
Maganan ibada da aka ce tana yi,
Maganar ibada da aka ce tana yi,
wannan gaskiya ne.
Maulana suka ce wannan gaskiya ne.
Tana da ibada.
Tana da ibada.
Sannan ma'abociyar salati ce ga Annabi.
Sannan ma'abocin salati ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Halarorin nan guda uku.
Wayannan halarorin guda uku.
In aka ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, wallahi za ta iya bata da kowa a kansu.
In aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Wallahi za ta yi bata da kowa a kansu.
Sannan daga abin da yake burge ni da ita,
Sannan Maulana suka ce yana ga cewa wanda suke burge ta da ita,
har abada ba za ka yi sirri da ita ka ji a wani wuri.
Har abada ba za ka taɓa yin sirri da ita kuma ka ji a wani wuri.
Sannan ba ta tsoron zargin mai zargi.
Sannan ba ta tsoron zargin mai zargi.
Idan abu ya kama gaskiya ko,
In abu ya kama gaskiya ne,
to sai dai hankalinka ya tashi, dan a wurin sai ta yi wani abin da zaka gane cewa lallai wannan ranta ya ɓaci.
To sai dai hankalinka kai ya tashi ko ranka ya ɓaci, amma sai ta nuna abin da cewa lallai abin da aka zan nan ba daidai ba ne.
Saboda haka idan an mata kyakkyawan zaton rahama, wannan ba kuskure ba.
Saboda haka Maulana suka ce in an yi mata zaton kyakkyawar rama, to wannan ba abin mamaki ba ne.
Kai, idan da wani cikinmu ma zai ce yar aljanna ce,
Maulana suka ce wallahi da wani ma daga cikinmu zai ce yar aljanna ce, Wannan ba wanda
ba wanda zai tuhume shi. In ko an tuhume shi, ni zan ba da hujja.
In ko an tuhume shi, to ga hujja daga bakin su Maulana.
Menene hujja?
Menene hujjar?
Allah tabaraka wa ta'ala shine yake faɗi a Qur'ani.
Allah tabaraka wa ta'ala Shine yake faɗi a cikin Alqur'ani.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Innal ladzina amanu
Lalle cewa wanda suka yi imani suka yi aiki na gari,
wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula.
Wannan aljanna firdaus ta kasance ita ce masaukin su.
Yanzu wanda ya taso
Yanzu wanda ya taso ya bi iyayensa,
ya bi iyayensa, yanzu irin hidimar da ta yi wa mahaifiyarta kawai,
yanzu irin hidimar da ta yi wa mahaifiyarta kadai,
wanda shine ya sabbaba mata ciwon baya
wanda shine ma ya sabbaba mata ciwon baya samun raunin jiki Saboda hidimar mahaifiyarta.
da samun raunin jiki saboda hidimar mahaifiyarta. Sannan ta kula da sallah, qiyamul laili, lazimi ba ta fashi, wazifa, zikirin juma'a.
Sannan ta kula da sallah, qiyamul laili, lazimi ba ta fashi, wazifa, Zikirin juma'a.
To menene in har wanda ya wannan bai shiga aljanna ba, to me ma'anan wannan aya?
To in har wanda ya wannan bai shiga aljanna, to menene ma'anar wannan aya da makaranta Ta yi imani, ta yi kyakkyawan aiki, kuma Allah ya ce wanda ya wannan To zai shiga aljanna.
Ta yi imani, ta yi kyakkyawan aiki, kuma Allah ya ce wanda ya wannan zai shiga aljanna. Har sunan aljanna ma ya faɗa.
Har sunan aljanna ma sai da aka faɗi.
Na farko kenan.
Na farko kenan.
Na biyu, masoyiyar Annabi ce.
Na biyu, Masoyiyar Annabi ce.
Mai Annabi ya ce?
Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan wannan?
Wani ya ƙura mar ido yana kallon shi.
Wani ne ya kura wa manzo Allah ido yana ta kallon sa.
Ko kiftawa bai yi.
Ko kiftawa baya yi.
Annabi ya ce, ma baluka ya rajul?
Annabi ya ce masa, wai kai me yake gare ka ya kai wannan mutum?
Ce, ya Rasulullah, da Allah ka bar ni in kalle ka in more.
Ya ce, ya Rasulullah, Ya ce, ya Rasulullah, ka bar ni kawai ni in kalle ka in more.
In ba nan ba, ina zan ganka?
Domin in ba a nan ba, ta ina zan ganka?
In ma mutuwa muka yi, muka je lahira,
Idan ma mutuwa muka muka je lahira,
to in ne sa'a ne fa,
to fa idan nayi sa'a ne, To sai a bani aljanna garau garau.
a bani aljanna garau garau. Kai ko a cikin na annaba ma kana sama.
Kai kuwa aljanna ta annabawa ma kana can sama.
To ina za mu haɗu?
To ta ina za mu haɗu?
Da Allah ƙyale ni in kalle ka.
Sai ya ce, ya Rasulullah, da Allah ka bani in kalle ka.
Kamun aje wurin da ban isa in ganka ba.
Kafin a je inda ban isa in ganka ba.
Sai Annabi ya yi murmushi.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi.
Har sai da aka ga wushirye shi.
Har sai da aka ga shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, albishirinka.
Sai ya ce masa, albishirinka.
Ya ce, goro.
Ya ce masa goro.
Ya ce, man ahabbani kana ma'i fil janna.
Ya ce duk wanda ya so ni, to wannan zai kasance ko ya kasance tare da ni a cikin aljanna.
Makhtalata hubbi bi qalbi ahadin fa ahabbani illa adkhalahu Allahu aljanna.
Ya ce zuciyar wani bata taɓa cuɗanyuwa da soyayya ta ba face sai ya shiga aljanna.
Na biyu kenan.
Na biyu kenan.
Sannan ga almar'u ma man ahabba.
Sannan kuma ga wannan hadisin cewa mutum yana tare da wanda yake so.
Na uku, yar Tijaniya ce.
Na uku, Batijjaniya ce.
Masoyiyar Shehu Tijani.
Masoyin Shehu Tijjani.
Idan na tafi ziyarar Shehu Tijani, na je Morocco, lokacin da na je Algeria fa, da na dawo sai da ta bani hadiya.
Maulana suka ce idan suka tafi ziyarar Shehu Tijjani suka dawo, Bayan ma suka dawo, saboda Maulana sun je sun ziyarci Shehu Tijjani, to sai da ta ɗauki hadiya ta ba.
Ta kawo ruwa ta bani, ta ce in tofa miyau.
Ta kawo ruwa ta ba su Maulana, ta ce tofa miyau.
Ta ce ba wai addu'a zan yi ba, Malam Jibrin, bismillah. Ta ce in tofa miyau a ciki.
Ba wai kawai wai Shehu ya mata addu'a ba, a'a, kawai abin da suke muradi Shehu ya tofa miyau a cikin ruwan.
To yan uwa, mai Shehu Tijjani ya ce akan wanda ya riƙe ɗariƙar sa ya so shi?
Yan uwa, Mai Shehu Tijjani ya faɗi akan wanda ya riƙe ɗariƙarsa ko ya so shi?
Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda,
Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda,
ya ce abshiru
ya ce ku yi albishir, albishirinku,
anna man kana fi mahabbatina
cewa dukkan wanda ya kasance ya yi wafati, ya mutu akan soyayyar mu, har wanda ya rayu akan soyayyar mu har ya mutu akan ta, to ranar alkiyama za a tayar da shi cikin
ila an mata alaiha, yub'asu min al-aminin ala ayyi halatin kana, ma lam yalbas kullatal amani min makrillah.
kowane irin hali ya kasance, Matuƙar dai bai ɗinka rigar amincewa makarin Allah ya rataye a wuyansa ba.
Sannan manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijani,
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Maulana Shehu Tijjani, ya ce kai masoyina ne, Haka nan wanda ya so ka shi ma masoyina ne.
anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi. To yanzu wannan bai isa ba?
To Maulana suka ce yanzu wannan bai isa ba.
Na ƙarshe shine Shehu Ibrahim.
Na ƙarshe Shi ne Shehu Ibrahim.
Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila bu'd.
Ya ce dukkan wanda ya so ko ya gani to zai shiga aljanna da goma, wannan babu ƙarya a ciki.
Saboda haka wannan kyakkyawan zato da mutane suke mata
Saboda haka wannan kyakkyawan zato suka yi wannan baiwar Allah Ta cancanta.
ta cancanta. Wallahi ba ta kwana da kowa a ranta.
Maulana suka ce wallahi ba ta kwana da ko a ranta.
Ni shaida ne.
Maulana sun ce su
In aka yi abu da za ta yi faɗa, amma an ya ƙare.
Da an yi abin da za ta yi faɗa, an aka yi faɗa to shikenan, to ita abincinta ya wuce.
Amma ba ta kwana da abu haka a ranta.
Amma ba ta kwana da abin haka a ranta.
Saboda haka wannan ya ishe ta.
Saboda haka wannan kaɗai ya ishe ta.
Inda a ce rashin lafiya yana janyo mutuwa, da yanzu ta shekara kusan 20 da mutuwa.
Maulana suka ce inda rashin lafiya yana janyo mutuwa, da ta kusan shekara 20 da mutuwa.
Ta taɓa yin rashin lafiya.
Maulana suka ce ta taɓa yin rashin lafiya.
Babanmu, Baba Nasiru, ya kai ta asibiti.
Babanmu nan, Baba Nasu, ya kai ta asibiti.
Daga baya aka ce ai na gargajiya ne, dole ba
Daga baya aka ce ai maganin na gargajiya kamata a ba da asibiti ba.
Imam Malam Ahmad
Al-Imam Malam Ahmad
da shi Malam Bashir aka kai ta gadon Malam Mamman.
da shi sai Malam Bashir aka kai ta gadon Malam Mamman.
Haka muke zuwa.
Haka suke zuwa.
Da abin ya ci ya ci ya ci,
Da abin ya ci haka ya ci, Ɗakin da take ci ma ba a iya shiga saboda wari.
ba a iya shiga ɗakin saboda wari. Saboda kafar za ta lalace.
Saboda kafa za ta lalace.
Tana mun wasiya wata rana,
Tana wasu Maulana wasiya wata rana cewa ga 'ya'yanta, dan Allah ka kula mun da su, Ko da na rasu.
‘ya'yanta, don Allah ka kula min da ‘ya'ya, ko da na rasu. Kaji kaji kaji.
Tana faɗa.
Ashe ‘ya'yan nata ma akwai wanda sai ta yi aure, sai ta hayayyafa ma, ga ‘ya'yanta ma yanzu ga su.
Sai ga shi a cikin 'ya'yan nata ma sai ta yi aure, sai wasu ta haifi wasu, sai sun yi aure, gashi ma ga jikarta ma yanzu haka a gaban mu.
Saboda haka Allah ya taimake mu.
Saboda haka Allah ya taimake.
Yan uwa, mu kula da zumunci.
Maulana suka ce suna mana wasiya mu kula Gyara halayenmu.
Mu gyara halayenmu. In kai mai kyau fa baka amfani kowa ba.
Maulana suka ce in kai mai kyau ba ka amfani kowa ba.
Kanka ka amfana.
Kawai kanka ka amfana.
In kai mummuna, wallahi baka cuci kowa ba, kanka ka cuta.
Haka ma in kai ma baka cuci kowa Kanka ka cuta.
Saboda haka Allah ya gafarta mata.
Saboda haka Allah ya gafarta mata.
Shi kuma Malam Imam Malam Ahmad da yake ta yaban mu,
Shi kuma al-Imam Malam Ahmad da yake ce basu Maulana,
yanzu ya ce wai mun yi hidima da ita, shi kuma shi ya hidima da mu.
Maulana suka ce yana faɗi cewa sun yi hidima da ita, to shi kuma al-Imam shi ne ya hidima da su Maulana ɗin da su gaba ɗaya.
Duk karatun da na yi hidimarsa ce.
Maulana ce duk karatun da ya yi,
Tun daga haddan Alkur'ani har bayan hadda, har aure na, har sauran abin da ya shafi rayuwa na suna, na biki, na dukka wannan hidimarsa ce.
tun daga hadda Alƙur'ani har bayan hadda, har aurensa, Har sauran abin da aka yi na rayuwa, na biki da kuma duka wannan hidimar al-Imam Sheikh Malam Ahmad ne.
Amma saboda karamci wai yana gode mun wai dan na yi wani abu.
Saboda karamci wai sai yana gode su Maulana cikin wannan abin da suka yi.
Malam Bashir, muna gode musu.
Sai dai Malam Bashir suna Maulana suna gode masa.
Kuma ba za mu manta da irin hidimar da suka yi ba da kuma irin ƙoƙarinsu da suka yi na tarbiyyantar da mu.
Maulana suka ce ba za su gushe ba suna godiya a bisa hidimar da suka da tarbiyyantar da su, gashi alhamdulillah mu ma muna ta amfani da su.
Waɗannan mutanen guda biyu, da mun taso mun ga cewa ba mutanen kirki ba ne, da duk mun lalace.
Maulana suka ce waɗannan mutane guda biyu, a Imam Malam Ahmad da sai dai Alhaji Malam Ahmad Bashir, da su Maulana ba su taso sun gansu mutanen kirki ba, to da yanzu suna bin wata hanya ba wannan hanya da muka gansu.
Malam Ahmad shi ke matsa mana akan wazifa.
Malam Imam Malam Ahmad shi ke matsa musu akan wazifa.
Shi ke kula da har makarantar boko ya mai da ni.
Har makarantar boko sai da mai su Maulana.
Ya kai ni wannan makarantar, In silale ya mai da ni wacce in sake silalewa. To Allah ya saka mai da alkhairi.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Malam Bashir, Allah ya saka da alkhairi.
Sai Malam Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi.
Shi ko wannan abokin nawa kuma dan uwan nan nawa, Allah ya sa ya fi kakanmu shekaru.
Uwansu Maulana abokinsu, Allah ya sa ya fi kakansu shekaru.
Kuma abin da yake wa jama'a na alkhairi, kar Allah ya sa ya gaji.
Kuma abin da yake wa jama'a na alkhairi, kada Allah ya sa ya gaji.
Abin da zai cuce shi ko zuriyarsa, kar Allah ya nuna masa.
Abin da zai cuce shi a kansa ko zuriyarsa, kada Allah ya nuna masa.
Allah ya ƙara mishi kariya.
Allah ya ƙara masa kariya.
Ya ƙara mishi dafa'i.
Ya ƙara masa dafa'i.
Ba shi kadai ba.
Ba shi kadai ba.
Duk wannan abin da yake, da bai sami irin su Malam Murtala ba, irin su Alhaji Nasiru da makamantansu, wallahi da ba zai iya wannan abu.
Wannan abubuwan da yake yi, da bai samu irin su Alhaji Murtala, su Alhaji Nasiru, to da bai yi ba.
Waɗannan mutanen da kuke gani tare muka taso da su.
Mutanen da kuke gani wanda aka lissafa ɗin nan yanzu da shi kansa, to duk tare suka taso da su Maulana.
Muna ƙaunar juna.
Suna ƙaunar juna.
Kuma har ya zuwa yau gashi muna nan.
Har ya zuwa yau gashi suna ƙaunar juna.
Saboda haka Allah ya ƙara maka mataimaka.
Saboda haka Maulana suna maka addu'a, Allah ya ƙara maka mataimaka.
Kada Allah ya sa ka gaji da aikin alkhairi.
Kada Allah ya sa ka gaji da aikin alkhairi.
Albarkan manzo Allah.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai shi ma Malam Bashir, ya kamata shi ma ya yi wa 'yan uwa ta'aziyya, ya musu godiya, kuma ya dan faɗi 'yan kalmomi, sai malam ya addu'a mu tashi.
Assalamu
Ya hanya?
Eh, lafiya lau.
Ƙarin haƙuri. Yau A yanzu daga nan Allah ya so zan.
Ashe baka koma ko dawa kai? Allah sarki. Muna godiya. Allah ya saka da. Malam Tayyib. Da ka karɓa kare ko zai iya yin magana. To shi kenan. Ya himma?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Muna ta godiya da ɗawainiya da ake. Allah ya saka da.
Wannan soyayya mun gaje ta a sanadiyar maganganun da Shehu radiyallahu anhu ya yi da kuma tarbiyyantar da mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi sa babbar riba shine kowa ya ƙoƙari ya tsaya a turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bi annabi, dama Shehu Tijjani ka bi. In ka bi Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ka bi. Annabin da kake gani ya maka nisa, ga yana ya dawo dai kusa da kai, in kana da idanu ko ka fahimce shi. Saboda haka ba mu da wata hanya da ya wuce mu kama hanya irin ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma kamar yadda Shehu ya faɗa, maganar ne mun ci za a yi ta zaro maganganu, za mu da jima nan wurin. Mu yi ma juna ta'aziyya, muna ta'aziyya ga wanda suka taimaka mana da shawarwari da jikkunansu, da wanda suka taimake mu da presence ɗinsu, suka zo suka zauna da mu. Muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya biya kowa da kyautatawa irin tasa. Sannan sakamako, muna fata Allah ya mana gaba ɗaya sakamako da aljanna. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, albarkacin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Masu rauni a cikin mu, kada mu gaji mu gaya musu kuskuren su. Karin ga dan uwana ya kuskure, in masa shiru, ina jiran shi ya cutu, ƙarya ne. Saboda in ka bar shi ya cutu, mutuwa za ka yi, shi ma mutuwan zai yi, ribar nawa ka ci? In ka taimake shi, da kai da shi duk kun amfana. Saboda haka muna fata Allah ya samu a cikin mizani irin nasa, sannan kuma ya mana taimako irin nasa, ba irin namu yadda muke ganin mun yi ba. Sannan kuma wanda suka yi din, muna musu fata su ma Allah ya ƙara musu ninki ninki. Wanda ba su da shi su ma muna fata Allah ya ba su, domin gobe su ma su taimaka ma wani. Albarkacin Shehu radiyallahu anhu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Akwai baban namu yana sai ɗan yi magana ma na so.
Baba Nasir? Ya kamata ai.
Ai shi ne nake.
Ai yana nan ma shi yafi kowa
Shi ya kamata ai. Ba zai kawo nan ba ko zai kawo? Bismillah. Zai zo?
Assalamu alaikum ya yan uwa. Muna godiya ƙwarai da wannan ta'aziyya da kuka zo mana. Allah ya saka kowa da alheri. Mai gado ta riga ta yi fas a yi. Ba ta da illa da kowa. Wallahi ba ta da illa da kowa. Kuma kowa ya yabe ta, yan uwa gaba ɗaya. Ga zumunci ko me ake ciki. Wallahi. Kuma ba ta roƙon kowa, ba ta gajiya kowa. To shi ina son bayani akan liman Malam Bala ne. Ba kowa ne ya san shi ba. Mu mun daɗe da shi. Akwai ran da na fito precisely 2002 na kai fridge ɗina a sayar. Gari ya mun gari, sai na kai fridge ɗina Zaria Road. To sai na fito zan je in duba ko an sayar. Yawa. Sai na fito zan je Zaria Road ɗin in duba ko an sayar 2002. To na kamo hanya sai na haɗu da Liman a kasuwan bacci. Liman Malam Bala. Sai na tsaya. Muka gaisa, na ce, "Malam Liman, ina za ka je?" Ya ce, "Kawo za shi." Malam Wada, Allah ƙara mai lafiya, yana da gida a gaban kasuwan Kawo ɗin. So duk ranar kasuwa, dukansu 'yan uwan, ga Malam Ali zai gaya muku, suna taro a wajen. Har da mata, duk 'yan uwansu. Duk ranar kasuwa, Malam Wada na da gida a nan yana kallon kasuwa. Har da na'ibi muna za mu same su. To can za shi. Na ce, "To Malam, bismillah." Sai muka kama hanya, sai Kawo. Muna zuwa muka sauke shi, "Bari maka addu'a." Kana ji ko? Sai ma addu'a. Da ma addu'a, kafin mu dawo kuma su 'yan kasuwan da na ba da shago, fridge sun tashi. Sai na koma gida. Ka ji ko? Ina tunani cewa to yanzu ya za a yi kenan. Ban da ma mai da yawa. To, ina zaune sai aka ce, sai na je na samu na'ibi, Malam Zubairu. Sai na ce mai yau fa ba kanta. Sai ya ce Hajiya Hindatu ta ƙirga doya, ta ware min wasu ni ma in je a dafa ma yara na. Tana cikin warewa sai ga Auwalu ya shigo. Ya ce Alhaji Abubakar Isa Gulak ya ma waya. 2002 daga Abuja. Sai na ce malam ka bar doyanka. Sai ce me ya faru? Na ce ai wannan abokin na ba ma wasa da shi. Ba ya kira na hakurin. To a taƙaice dai Alhaji Abubakar Isa ya aiko min 100,000 a wannan ranar. Wallahi a wannan ranar na ma manta na ba da firiji a sayar. To kawai sai na sa addu'a malam ne, tunda ba wani magana muka yi ba. To shi malam ba ƙaramin mutum ba ne, waliyi ne, kuma ya bi tarbiyya iri-iri. Da akwai ran da ya ce ya roƙi Allah yana so ya gaji malam namu mahaifinmu. So da ya kwanta bacci sai aka nuna mai za ka yi gadon malam, amma sai ka shafa toka a idonka. Shi ke gaya ma wannan, ni da shi. Ya ce na roƙi Allah ina son gaji malam naku. Amma sai aka nuna min a mafarki cewa in dai zan gaji malam zan iya, amma sai na shafa toka a ido. Haka aka gaya mishi. So malam ba ƙaramin mutum ba ne. Don wannan albarkan da kuke gani shi ya shuka ake girba. Saboda duk wani tarbiyya da kuka gani, duk wani hidima da ake, shuka ake. Har yanzu ma fure aka gani, ba a ga 'ya'yan mutum. Wallahi tallahi. Ai sun riga sun bi Allah. Shi ne ma duka muke kan wannan tafarki. Saboda guguwa ya yawa a garin. Duniya ta riga ta shiga zuciyar mutane. Ko me za a yi akan duniya? Ko me mutane za su yi akan duniya? Tunda ake ɗaukar rai, ake kashe mutane, a ɗauki kai a yi nan, a je makabarta a haƙa kabari. Ba abin da ba za a iya ba kan duniya. To amma sai mu a dangi muka zama mutanen kirki. Sai mu gode Allah, ba yin mu ba ne. Yawa, da albarkacinsu. Allah ƙara musu yarda. Mu ma Allah kyauta namu ƙarshe. To madalla. Sannu, liman ba ƙaramin mutum ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, duk abin da ya kamata a faɗa na ta'aziyya da na alheri na ita wannan baiwar Allah da kuma na bayin Allah da suka tsaya mata cikin ayyukanta na rayuwa har Allah ya karɓe ta, alhamdulillah, duk an riga an faɗa. Kusan duk abin da za a faɗa sai dai a ce to tahsilil hasili, maimaita abin da aka faɗa ne. Kamar yadda shi Maulana Malam Shehu ya faɗa, ko ba komai, ba ma a ce ita mamaciyar nan Batijjaniya ba ce, a'a, soyayyarta kawai ga Shehu Tijjani ta ishe ta arziki. Domin shi Shehu Tijjani ba wai sai ka karanta ɗariƙarsa ba ne kake samun alherinsa ko ake shiga aljanna, a'a, soyayyarsa kawai ta ishe ka arziki duniya da lahira. Kar ka yi wuridin, ka dai so shi, Ka yadda da shi, ka so shi, to ya ishe ka arziki. To bare kuma bayan ka so shi, sannan ka karɓi abin da ya zo da shi na ɗariƙarsa, ka karanta. Kuma alhamdulillahi, dukkanmu nan masu ba da shaida ne akan yadda ta rayu cikin soyayyar Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga ibada, ga kuma abubuwa na salati wanda ta rayu a kai. To kowanne daga ciki ya ishe ta jari, kowane ɗaya in ka ɗauke shi gaɓarsa kawai, to ya ishe ka a ce ya ishe ka samun jari da kusanci zuwa ga Allah. To kamar yadda na faɗan nan, soyayyar Shehu Tijjanin nan ta isa. Ka duba cika irin ta maulanmu Shehu Ibrahim, yana cewa wa man yuhibbuni ko wa man yarani fi jannatul kuldi bila buhutani. To iza annani khalifatu Tijjani, khalifatu Tijjani. Saboda haka ƙarshen abin, duka abin da ya faɗan nan na falala, ya ce ba wani abu ya sa na faɗi wannan ba, na faɗi wannan ne kawai don kasancewa ta ni halifan Shehu Tijjani. Duk abin da ka ji na faɗa, duk abin da Allah ya min ba'ana, to ya min ne don albarkar ni ɗaya ne daga cikin almajiran Shehu Tijjani, kuma don ni halifan Shehu Tijjani ne. To alhamdulillahi, wannan baiwa Allah ba mu da musu akan ta rayu akan soyayyar Shehu Tijjani, kuma ba mu da gardama akan cewa ta rayu akan karanta ɗariƙar Shehu Tijjani. Saboda haka kuma alhamdulillahi, duka abin da aka faɗa na alheri dama haka ake so. Wata rana an wuce da gawa gaban ma'aiki, ya ce aka yi maganganu, ya ce ta tabbata. Aka sake wucewa da wata, ita ma ya ce ta tabbata. Ta farko an faɗi alheri a kanta, to annabi ya ce duk abin da aka faɗa ɗin nan a kanta to ta tabbata. Ta biyu an faɗi akasin alheri a kanta, to ita ma annabi ya ce to duk abin da aka faɗa to shi ma ita ma ya tabbata a kanta. To alhamdulillah, duk wanda ya rayu da ita, musamman ko da mata ‘yan uwanta wanda su suka fi wasu ma'amalolin, idan ka ji irin abubuwan da suke faɗa akan irin yadda take zaburar da su a cikin al'amura na Allah, to abin zai baka mamaki. To ko ba komai, wannan ya ishe ta jari, kyakkyawar shaida ma, domin wancan abin da annabi ya ce kenan, kawai shaidar da mutane suka bayar, ba wai aikin ba, a'a, an ba da shaidar mutumin kirki ne, to annabi ya ce ya tabbata. Wancan kuma an ba da akasin shaidar, ba haka ba ne, to shi ma aka ce ya tabbata. Saboda haka Allah ya jaddada mata rahama, Allah ya saka duka wanda suka tsaya da alheri, kamar shi dan uwa da aka yi ta bayani, kamar yadda man Shehu ya faɗa, na farko dai a bayyana alherin, ko ba komai dan a yi koyi. Da irin haka ne wani in ya ji zai ce, a to haka alheri yake, to lallai bari in koya. Kuma musamman muna masa murna, domin duk a wanda ya tsaya a cikin al'amarin zumunta, domin zumunta ranar lahira za ta kai ƙara gaban Allah, tana daga cikin wanda za su tsaya a gaban Allah, za ta ce Allah ina ƙaran wani. Duk wanda bai sa da zumunta, wallahi za su yi shari'a da ita a gaban Allah ranar alkiyama, duk wanda bai sa da zumunta. Don haka ‘yan uwa, mu sada zumunta. Ranar lahira zumunta za ta kai ƙara gaban Allah, ta ce wani baya sadar da ni. Saboda haka zai haɗu da hukuncin saɓa wa rashin zumunta ranar lahira, duk wanda baya yi. Saboda haka yana daga cikin alherin zumunta, an ce kurar da 'yan uwan Annabi Yusuf ko suka kamo ta suka kawo wajen mahaifinsu Annabi Yaquba, da aka kamo ta gabanta aka ce ita ta ci ɗansa Yusuf, ta ce a'a, ai ni baƙuwa ce, ni ba ma irin kuran nan ƙasar ba ce, a'a, ni kurar wata ƙasa ce, abin da ya shigo da ni ta ƙasar nan zan je ziyarar ƴan uwata ne, su ƴan uwana ne suka kama ni, amma ni ba ma ni irin kuran nan ƙasar ba ce, saboda haka zan je ziyara ne a suka kamo ni suka kawo ni gaban. Saboda haka akwai abubuwa kuma ba mu taɓa jin a hadisi ƙuru-ƙuru mala'ika ya fito gaban mutum ya gaya masa cewa shi mala'ika ba ne sai akan harkar zumunta. Wani mutum ya fito zai tafi zumunta ko ya haɗu da wani mutum, ya tambaye shi, ya ce ina za ka, ina za ka, ya ce ai shi gari kaza. Ce to mutumin da ya taya masa tambaya ce yanzu ba abin da ya fito da kai sai cewa za ka tafi ziyarar yan uwa ka, ya ce haka ne, haka ne. Ya ce to ka shaida ni ba mutum ba ne, mala'ika ne Allah ya aiko ni in yi maka rakiya saboda girmama wannan abin da za ka je na zumunta da shi. To yan uwa, wannan alheri ne, muna taya shi murna, muna taya shi kishi. Don haka Duk wanda yake da zumunta, ‘yan uwa, a matsa a yi ta. Musamman wanda Allah ya bashi yanayin da ‘yan uwanka ba za su iya zuwa wajenka ba, to kai in kana da hali, to ka yi ƙoƙari ka je inda suke. In ku hakan ba ta yi ba, to Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa yanzu, ko a wace nisan duniya yake kake, to za ka iya sada zumunta. Sa ɗan katin da bai wuce 100, 200, 500 ba, idan ka yi amfani da shi, za ka ga ba ƙaramin alheri ya ja maka ba, za ka yi ziyarci 'yan uwanka na kusa da na nesa. To saboda haka Allah ya saka musu da alheri, wanda duk suka tsaya a cikin al'amarinta, to Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu albarkacinta. Duk mutumin da aka ce masoyin Annabi ne, to ya ishe ka ka roƙi Allah ya sa kai ma kai kamun kafa gare shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai duk abin da zan ce, to abin da malamanmu ne suka faɗa. Na ji sharan fage, na ji sharan fage, ana ta sharan fage, ana ta sharan fage. Na ɗauka za a faɗa mana wani muhimmin abu. Akramakumullahu, sai na ji ashe duk magana wai da ni yake. Ni na ɗauka za a gaya mana abin da manyanmu suka. To, abin duk da aka ce game da ni, sai na ji daɗi daga ƙarshe abin da ya faɗa. In ma ban yi ba, to za su mun carbi. Yawwa, to kun ga kenan wajibi ne. To wane ne za a zauna ana yaban shi saboda aikin wajibci? Ai kun ga ba wani an ce Shehu ya ce ko? Da aka ce la shukra alal wajib, sai ya ce illa alal wajib. To dan mutum ya yi abin da yake wajibi, menene wani a yabe shi? Ba wani abu. Game da ita Sayyida, inda tana nan, har cikin kabarin ma dai ba za mu ƙyale ta ba. Har cikin kabarin. Yanzu saboda Allah, lokacin da ake marmarinta, ake buƙatarta, ake ɗokinta, kawai sai ta rasu. Saboda Allah, yanzu ta kyauta mana kenan.
Allah ne ya kira ta. Kuma na san kai ma ba za ka ce
To uzurin da za ta yi mana kenan, wanda ya halicce ta ya fi mu ƙaunarta. Tunda ya kira ta, to sai dai ta fake da wannan. Amma in ba don haka nan ba, ko tsokanar ce ya sa ta yi mana haka, to Allah ya bi ta da rahama, ya mata kyakkyawan masauki, ya karɓi baƙuncinta. Kuma duk abin da ake faɗi na alkhairinta, to ni ina kallon cewan wato ana faɗin wannan alkhairin nata ne saboda mu ɗin mu ji daɗi, a ɗebe mana kewanta. Saboda a ɗebe mana kewanta ne yasa ake faɗi, amma abin da ake faɗi bai kai abin da take yi ba. To cewa ga inda ake mata kyakkyawan makoma, to wannan ni ina ji ne a baki, amma abin da nake kallo, wato sai ji nake kamar ni ina ganin makwancinta. Ba don wani abu ba, kawai yaƙini. Ba don wani abu ba, yaƙini ne. Saboda Allah, shi Allah, ni ban taɓa ganin mai cika alƙawari irin shi ba. Ban taɓa ganin mai kirki irin Allah ba. Allah baya neman 100% ɗinka. Allah bai neman 100% ɗinka. Da ya gota, da alkhairin ya gota ko da ƙwara ɗaya ne, shikenan. To balle kuma ba a san ta ma da sharri ba. Saboda haka, wato in an ce kyakkyawan zato, to wannan wani muhalli ne. Amma wanda ya san ɗariƙar Tijjaniya, to ba zai wannan magana a matsayin zato ba. Yawwa. Ina so in rufe da wani abu da ya faru da kakanmu, da yake duk dai an taɓo maganganun iyaye da kakanni. Alhaji na Rigasa, Radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya wafati ba ma nan, mun tafi aikin hajji, muka dawo muka tara an yi jana'izansa. Sai nake cewa da ina nan ba za a rufe Alhaji a nan wurin ba, ba za a rufe shi ba. Aka tambaye ni, kai ko me yasa ka faɗi haka? In ce kun fitar da zuciyan Allah zai kawo wata gwamnati za ta zo ta dualizing wannan hanyar, kuma in ta zo da wannan aiki lalle lalle sai an ciro shi. Allah ya kawo gwamnatin 'yan Rufa'i kuma ta ce za ta yi wannan. Ta zo ta yi, hankalin su baba ga su nan, mu da shi muka yi ta magana, hankalinsu ya tashi, ba yadda za a yi magana da injiniyoyin nan a canja magana. To hanya kun san yadda take, duk inda aikin hanya ya zo hakan nan aka sai aka zo maganan ciro su Alhaji. Nan ma muka yi magana da baba, wato ba za a ga ƙazanta a ƙabarinsu ba, ba za a taɓa ganin ƙazanta a cikin ƙabarinsu ba. Da aka zo ciro su ba mu nan, amma wanda suka ciro su aka ce turaren da aka sa masu lokacin rasuwan shekara 8 da wata 3 ƙanshin na nan. To da Allah muku me za a gaya mana game da ɗariƙar Tijjaniya? Dan Allah me za a gaya mana kuma har mu ce muna sauraron zato? A mu akan yaƙini kawai muke, kuma haka muke mu Allah zatan. Wannan kenan. Akwai gogogon ma cikin iyalan su iyayen namu, gogogon ma an tuno ta ko baba? Wanda ya haife ta ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Wanda ta aura mijinta na farko ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Ya rasu, ta koma hannun Baba Zangina, shi ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, kowa ya sani. To ana nan ta zo haihuwa, ashe haihuwan ya zo da ajali, shikenan jini ya tsinke mata. Haka take kalimatu shahada, tana kalimatu shahada, tana kalimatu shahada. Duk wanda yake cikin familin sai da ta ambato sunansa, ta ce gashi tana ganin shi, wane wane kaza, Baba Shafi'u kenan. Shafi'u, wani irin ado ne ka ciwo haka? Wane wane, duk waɗanda suka rasu da can da wanda suka rasu kusa-kusa, haka ta dinga zana sunayensu tana kallon su ga su, amma kuma waɗanda suke wurin su ba sa gani. Shikenan a haka har ta cika, sai ta faɗi sunan mutum, ta faɗi adon da ya yi, sai kuma ce kalmatu shahada. Haka aka yi ta yi. To kun ga waɗannan abubuwa, ba wani wanda yake ganin lahira in ba kashfi aka yi mashi ba. To amma ya ishi mutum misali a irin wannan. Kuma ga waɗanda suka shiga kenan, waɗanda ma ba su shiga cikin ɗariƙar ba, mun ga irin yadda wani dattijo ya zo ya ce wa malam, ya zo ne ya tuna masa, ya masa tuni. Malam ya ce Allah ya da nufi. Da ya tafi sai muka tambaya mene, ya ce ya ce ne in ya rasu in mai sallah, shi malam kenan ya masa sallah. Mutumin nan shi ba ya karɓi ɗariƙa ba ne ba fa. Wata ran Juma'a an yi sallar la'asar, sai makwabcin shi ya zo ya ce mana ga ya can fa zai rasu. Muka ruga muka je, sai muka tarar da yatsansa haka ya ɗora akan ƙirji ya rasu. Malam da aka ce shi zai sallan, aka yi ta nema, lokacin nan babu waya. Aka zo shikenan, sai da aka gaji aka aje gawar a gaba, gashi za a na'ibinsa baba kenan zai sallan, sai gashi ya dawo.
Ba wanda ya kira shi.
Ba wanda ya kira shi. Bayan an gama neme nemen kawai sai gashi. To wannan ni ba mahallin in yi magana ba ne ba a nan, amma gaskiyar magana, tun da dai ana magana ne akan ɗariƙar Tijjaniya da wacce ta rasu a cikin ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan, kuma ga al'amarin Allah, ana inda zanni abdi bi ko, wallahi mun tabbatar Allah yana da kirki, wallahi mun tabbatar. Kuma Allah in yi alkawari wallahi yana cikawa. Ko a mafarki Allah ya gaya maka abu, wallahi tallahi sai ka gan shi. To mu ba wani maganan zato, gaskiyar magana tana aljanna.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Fatiha da Salatul Fati 10. Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi kafa ɗaya. Hailala 11. Istighfari 11. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Muna gode wa Allah da Allah ya sa muka san wannan baiwar Allah, wanda muna da yaƙini cewa wannan baiwar Allah musulma ce, wannan baiwar Allah mumina ce, wannan baiwar Allah musina ce. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awwala ma yujaza bihi al-abdul mu'min an yughfara li jami'i man tabi'a janazatahu. Farkon abin da Allah yake wa bawa mumini da shi shine ya gafarta wa dukkan wanda ya zo jana'izarsa. Saboda haka jiya da muka zo jana'iza muna da yaƙinin cewa Allah ya gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya. Saboda me? Wannan baiwar Allah mumina ce daga cikin muminai bayin Allah. Sannan ‘yan uwa, ko ba komai, Alƙur'ani yana karanta mana ayoyi guda huɗu. Ya ce mutane guda huɗu ne. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Na farko ba ruwansu da lahira, duniya kawai. Na biyu ba ruwa duniya da lahira suke roƙo, wa qina azaban nar. Sai na ukun su, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga mardatillahi, su wanda sun sai da rayuwarsu yadda Allah suke nema. Sai na hudun su, a wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, su Allah kawai suka nufa. To duk wanda ya san sai da Bilqisu, wallahi Allah ta nufa, ba ruwanta da komai. Ni a sani na da ita, ko a cikin saidoji da ake faɗa, wallahi ban san irinta ba. Saboda haka Allah ya ƙara mata madadi daga manzan Allah, Allah ya ƙara mata haske daga zatin manzan Allah, Allah ya ƙara mata albarka daga albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lulluɓe ta da rahamar manzan Allah, Allah ya ƙara mata sirrin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mata faidar Shehu Ibrahim, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi kafa ɗaya. Muna tawassuli da Fatiha da Salatul Fatihi. Dukkan abin da Allah ya baiwa Fatiha da Salatul Fatihi na haske da madadi duka, Allah ya ƙara mata su a cikin kabarinta, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها بسر ما احتواه الشيخ إبراهيم النياس من الأسرار، وبسر مقاماته وترقياته، وبسر محبته لرسول الله صلى الله وبسر محبته لرسول الله وبسر محبته لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وتمديهاته إياه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.